Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na 16. Sai ya sake waigowa ya ce, Ma'u kina ji na fa? Daure tashi ki yo alwala, zan gaya miki abin da za ki yi bayan kin yi alwalar. Ta yunƙura kamar kifanya har lokacin jikinta yana nannaɗe. Ta riƙe zanin yana kallon ta ya kaɗa kai ya yi murmushi. Ya wuce ta yi ajiyar zuciya. Bayan ta hango inuwarsa ya gama ficewa ta dafa kunci ta ƙara mai da hannunta ga ƙirjinta da yake bugawa. Ta yi ɗan murmushi sannan ta miƙe ta fito tana tsakar gida kusa da banɗaki yana ɗaura alwala. Ta rakuɓe tana jiran ya kammala. Ya yi kamar bai ganta ba. Yana gamawa ya shige falo. Sai ta nufi banɗakin ta shiga, ta jima tana saƙawa da kwancewa. Kukan wata mage da ta zo wucewa daga kan soron ne ya ba ta tsoro ta shige ɗakin da sauri. Yana zaune a kan sallaya ya tanƙwashe ƙafafuwansa. Ya yi shiru amma bakinsa ya ɗan motsi alamar lazumi yake yi. Ta isa kusa da shi ta tsaya daga bayansa. Ya ji alamun shigowarta don haka ya miƙe da kansa ya ɗauko hijabin sallarta ya miƙa mata. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sallah za mu yi raka'a biyu Ma'u." Ya shige gaba yana ƙoƙarin tayar da sallah. Ta bi shi a baya ta tayar. Bai ja doguwar surori ba ya yi sallama ya juyo ya kama kanta ya yi addu'a. Ya yi ɗan shiru bayan ya kammala addu'ar yana kallon ta. Cikin kwantar da murya ya ce, "Ma'u na san kin iya farillan addinin da suka kamata ki sani. Ko akwai wani abu da ba ki sani ba?" Ma'u ta girgiza kai kawai, ya sake yin murmushi ya ce, "Ma'u, ai ban gane me kike nufi ba, ki buɗe baki ki sanar da ni i ko a'a za ki ce min shi ne zan fahimta, kuma har na gamsu." "I na sani," ta faɗa da sauri. Ya ce, "Yawwa, na san haka, tashi ki je ki sanya rigarki da kika sanya ɗazu, ki kwanta." Bai jira jin abin da za ta ce ba ya miƙe ya fice ya nufi kicin ɗinsu. Ya duba ya yi sa'a akwai kalanzir don haka ya ɗora ruwan zafi kaɗan. Ya dafa shayi ya sanya koren ganye shayin ya shanye ƙaramin kofi. Sannan ya nufi ɗakin ya yi sa'a akwai wutar NEPA. Fanka kaɗa ɗakin nasu take yi. Yanda ta kwanta ɗazu haka ta kwanta. Ya sanya hannu ya kashe ƙwan fitilar da ke ɗakin ya ƙarasa gadon ya kwanta daga gefe. Inda yake yana jin sautin ajiyar zuciyar Ma'u. Ya ɗan matsa gab da ita yana ɗan gugar jikinta amma bai shafe ta ba. Sai ya ce, "Ma'u ba ni labari da me da me ya faru bayan tafiyata." Ta yi shiru ta kasa magana, sai dai faɗuwar gaban nata ya ɗan ragu. Ya ci gaba da magana a hankali daidai saitin kunnenta. "Tun da kin ƙi ba ni labari bari na ba ki nawa. Lokacin da aka ce an ɗaura aurena da ke sai na ga abin kamar wasa, kamar shiririta. Har na tare da ke ba na jin komai a kanki, sai kulawa ta ƙanwata. Sannan a hankali damuwa da tunaninki ya fara shiga raina. Lokacin da zan tafi Legas na yi tsammanin na damu da rabuwa da ke ne domin sabo da shaƙuwa da ta koma shiga tsakaninmu. Sai dai bayan na je, na gano ƙaunarki ne na gaskiya ya shiga zuciyata." Ya yi ɗan shiru yana murmushi, shi ɗaya cikin duhu. Wani shauƙi da baƙon abu na sake shigarsa. Ya ɗan ƙara matsawa jikinta ya kamo hannunta ya riƙe ƙam cikin nasa. Ya fara wasa da shi ya ce, "Ma'u, babu abin da nake so a duniya yanzu bayan Allah da manzonsa da kuma ummata kamar ki." Tsigar jikinta ta tashi yar. Ta dinga jin wani abu yana shigarta wanda ba za ta iya fasalta shi ba. Ta dinga jin kamar ta juya ta rungume mijinta. Amma sai ta jiyo tafukan hannunsa sun saki hannunta sun fara kai komo cikin jikin jikinta. Ya ci gaba da magana cikin kunnenta. "Ban taɓa zaton zan yi wa Ma'una irin wannan soyayyar ba. Ki gaya min Ma'u me kike ji a kaina yanzu? Domin tun da na dawo na ga wani abu a ƙwayar idonki, kuma gangar jikinki kamar tana nuna min wani abu na yadda." Ya sake ƙasa da murya yana ci gaba da magana. "Ma'u kin yi wayo kin san meye aure, kin amince na zama miji a gare ki na gaske ba suna ba? Ki bar ni na fara raya sunna da ke a farkon duniyata. Ki bar ni na ji abin da kowa yake ji a cikin aurensa, Ma'u." Ya ƙanƙame ta a jikinsa kamar zai maida ta cikinsa. Ita kam ta gaza cewa komai domin ya yi mata dukkan abin da zai kashe mata jikinta da zuciyarta. Ta gamsu da amsar mijinta, ta karanta littattafan soyayya masu dama, amma ba ta taɓa karanta irin wannan soyayyar da mijinta ke gwada mata ba. Cikin duniyar shauƙi ta jiyo shi yana ci gaba da sambatu da roƙonta. "Ba ki ce komai ba Ma'u, ki ba ni dama don Allah ki amince na zama miji a gare ki da gaske." Cikin rawar baki da ƙyar ta furta, "Na amince yayana," domin ta fuskanci yana gab da shiɗe mata. Allah mai iko kawai Ahmad yake iya ayyanawa cikin ransa. Hmm.
Har ya kai Ma'un ga matsayin da kowacce mace ke shiga wato cikakkiyar mace. Ba Ma'un kaɗai ba, shi kansa ya sha wahala, domin tare suka ɓare junansu a kwali. Amma Ma'un ta ba shi mamaki, domin ta yi matuƙar dauriya, don haka har barci ya ɗauke ta tana kan ƙirjinsa, yana shafar gashin kanta da jin daɗi cikin ransa, gami da yi wa Allah godiya da ya nufe shi da yin aure, har ya ɗanɗani zaƙin da ke cikin aure. Gajiya da kasala suka taru suka yi musu rubdugu, don haka sun kusan makara. Shi ne ya fara tashi ya ɗora ruwa ya shiga wanka kafin ya fito daga wanka an idar da sallah a masallaci. Bai ji daɗin haka ba, amma ya san Allah zai yafe masa, tunda ba da niyya ya aikata hakan ba. Sai da ya fara yin sallah sannan ya girka ruwa mai ɗumi ya nufi ɗakin. Har lokacin Ma'u tana bacci domin ta sha matuƙar wahala da bata taɓa sha ba cikin rayuwarta. Cak ya ɗauke ta kamar 'yar bebi sai a sannan ta farka tana jin sa. Ta ƙara mai da idonta ta rufe, domin kunya ta gama rufe ta. Ya yi murmushi kawai bai ce komai ba. Cikin faffaɗan robar da ya kusa cikawa da ruwan zafi ya tsunduma ta a ciki, bayan cire ɗan yalolon zanin da ke jikinta. Ta yi doguwar ajiyar zuciya sanda ruwan ya fara ratsa jikinta, amma har lokacin idonta yana rufe ta kasa buɗewa. Ya yi murmushi ya juya ya bar ta a banɗakin. Ta yi wanka ta gasa jikinta, sai ta ji ƙwarin jikinta. Kafin ƙarfe 8 na safe ya yi Ahmad ya gama yi musu komai na kayan karin kumallo. Sai da ya yi da gaske ta ci domin kunyarsa ta hana ta sakat. Shi kam dariya kawai yake yi mata da tsokanarta. Ranar haka nan suka ƙare shi a cikin nishaɗi da jin daɗi, gami da soyayyar juna. A ranar tare suka fita siyayyar kayan abinci, da yake akwai ɗan kuɗi a hannunsa har da ƙaramin kuka gas ya siya mata. Ya yi kuma yi mata siyayyar kayan kwalliya da na shafe daidai ƙarfinsa. Rayuwar Ahmad da Ma'u ta zamo abin sha'awa, domin kullum soyayyar junansu ƙara ruruwa take yi a cikin ransu. Sun saba da juna, sun shaƙu da juna. Ahmad ya iya soyayya ya kuma koyar da Ma'u soyayya da son sa, domin idan ya fita aiki ta ƙagu ya dawo. Nan ma dai karatun littafi yana ɗan ɗauke mata hankali kaɗan. Bayan shekara 2 Ma'u ta zama cikakkiyar mace da ta iya riƙe mijinta zuwa wannan lokaci. Duk wata halitta da ƙira ta kammala fitowa. Allah ya yi mata mai tsananin ɗaukar hankali, musamman tsarin jikinta da ake cewa mai ƙirar kalangu. Ahmad ya kasa gano sirrin matarsa, daga ƙarshe ya bai wa zuciyar amsa kawai Allah ne ya halicce ta hakan. Yau tana zaune tana goge wa mijinta kayan da ta wanke masa, ta jiyo sallamar Maryam. Maryam ta ɗaga labule ta shigo tana faɗin, ko matar gidan ba ta nan ne? Ma'u ta miƙe da sauri tana ihu farin ciki ta rungume Maryam suna tsalle. Cikin farin ciki Ma'u ta yi murmushi tana faɗin, na ji daɗin ganin ki Maryam, na yi zaton ai kin manta da ni ne. Wace ni? Kin san makaranta ke hana ni zuwa. Amma yanzu tunda mun yi kandi ai har sai kin gaji da ni, kamin na samu admission. Admission kuma Maryam? Ma'u ta tambaye ta cike da sanyin jiki. Maryam ta ba ta amsa da i kin san babana yana son na ci gaba da karatun, kamar sauran yayyena. Da damuwa Ma'u ta ce kin ji daɗi da ma ni ce ke, ni yanzu sai zaman gida ban san a halin da nake ba. Ko da a ce kandin ma na yi to da da ɗan sauƙi. A nan gidan Ma'u Maryam ta yini. Har sai da ta taya Ma'u girkin dare, ita Ma'un tana sha'awarta. Ta kammala karatunta ita kuma tana sha'awar Ma'u na yacce ta yi sa'ar aure. Duk da mijin nata ba mai hali ba ne amma suna cikin rufin asiri. Sai gab da sallar magariba Maryam ta bar gidan, amma ta tafi ta bar zuciyar Ma'u da miki, wanda ta yi niyyar amayar da shi yau ko ta huta. Kamar yadda Ahmad ya saba dawowa yau ma hakan ya dawo. Ya ƙaraso cikin gida ya kafa babur ɗinsa, sannan ya janyo ta jikinsa ya matse. Gaggawar ta maye bayan taka ce ni, kai kaɗai ba mai gutsurar ma. To meye don na taɓa kayana kuma za a damu? Bar maganar haka, je ka cire kayanka ka yi wanka tukunna. Har sai da ya ci abinci ya ƙoshi suna falo suna kallo sannan Ma'u ta bijiro mishi da abin da ke ranta. A lokacin kanta yana kan cinyarsa yana wasa da gashinta. Suna cikin nishaɗi ya ɗaga kai ya kalle shi. Ta ce, Yaya, akwai wani abu da ke damun zuciyata ina son na gaya maka. Amma ban san yacce za ka ɗauki abin ba. Ya lakace mata hanci yana murmushi, yaushe muka fara 'yar haka da ke Ma'una? Ki ɓoye abu a ranki, ya sanya miki ciwon zuciya. Idan na rasa ki me kike tunanin zai samu rayuwata? Ta yi murmushi, sai ka sake wata matar, 'yar gayu. Ta yi ƙara saboda mintsininta da ya yi.
Wacce mace ce za ta auri mutum irina? Idan na rasa ki ni ma na rasa kaina. Bayan su Abba babu wanda zai ƙara ba ni matar aure har abada. Ya isa haka, ba zan mutu ba ma sai ka riga ni da shekara 20. Ya kuma mintsininta yana dariya. Ta sanya ihu ta zame tana faɗin, kai Yaya wallahi ka iya mugunta. Mugunta ko gaskiya, ya za a yi na yarda na mutu na bar ki har shekara 21? Wato wani ya aure min ke ko? Na ƙi wayon, rana ɗaya za mu mutu. Ni da safe ke da yamma. Yanda yake maganar babu dariya ya sanya ta fashe da dariya tana faɗin, ka ji Yaya kamar ka leƙa littafin ƙaddararmu ka san komai. Ni dai ba zan mutu da wuri ba gaskiya. An ji an bar miki duniya ki yi gadinta, amma gaya min abin da kike ɓoyewa ko na samu kwanciyar hankali. Don har kin ɗaga mini hankali yanzu. Yaya ina son ci gaba da karatu ne. Gaba ɗaya annurin fuskarsa ya ɗauke, kamar bai taɓa dariya ba. Hakan ya ƙara haifar mata da faɗuwar gaba. Amma sai ta ji ya ce, karatu kuma kamar yaya? Tana kallon shi har lokacin ta ce, karatun boko mana, don ka ga abokan karatuna har sun yi kandi. Ni kuwa ina ta zaman banza. Wannan kalmar ƙarshen ta shige shi har ya kalle ta da sauri. Yana kuma maimaita maganar, zaman banza fa kika ce Ma'u. Zaman aure ne ya kasance zaman banza? Ta wayance da faɗuwar gaba ta ce, ba haka nake nufi ba Yaya. Wai ina nufin ina zaune haka babu komai ga abokan karatun nawa har sun yi kandi. Ya shiru yana sauraron ta kamar ba zai yi magana ba. Ya kamata ki gane shi aure yana gaba da komai a rayuwar 'ya mace. Sannan ina da ƙarfi da halin da zan iya riƙe ki ki yi karatu, amma a yanzu lokaci ya ƙure. Ba zan iya kallon ki kina fita kullum da sunan karatu ba. Wasu na gane mini mata, don haka ki cire maganar karatu cikin kundin burikanki. Yana gama faɗin haka ya miƙe tsam da nufin ficewa cikin ɗakin. Amma maganar ta ta hana shi fita. Haba Yaya, kada ka zamto irin mazan nan masu ɗaukar mace tamkar baiwa. Kai ma kana yin abin da kake so, ya kamata ka bani dama ko sau ɗaya ne a rayuwata. Gaskiya ba ni da burin da ya wuce ganin na yi karatu. Ya waigo baki buɗe jin kalaman da suke fitowa daga bakin Ma'unsa, kamar wacce ta rubuta cikin littafi tana karantowa. Amma sai ya ga da haka shi ɗin take kallo kyar, kuma tana ci gaba da zaƙulo abin da ke ranta. Ya so ya ƙyale ta ta ci gaba da maganarta, amma sai ya kula kamar ba ta cikin natsuwarta. Don haka da sauri ya daka mata tsawa yana faɗin, ki kama bakinki in har ni ne mijinki ba za ki yi ba har abada.
Haka, ki sanya wannan a ranki, ina kuma gargaɗinki da kar ki ƙara yi min irin wannan zancen daga yau. Ya nufi ƙofa da sauri ya fice yana huci. Wani malolon takaici ya taso ya tokare zuciyar Ma'u. Wani irin miji ne Allah ya bata mai kishin tsiya da son kanshi kuma? Ya sani sarai karatun nan akwai amfanu a ciki, amma ya rufe ido ya hana ta, don yana taƙamar ya fi kowa.